الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan gidan talabijin in namu mai albarka, wannan kafa mai albarka ta Africa TV 3, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin namu wanda muke karanta wannan littafi mai fa'idodi masu yawa, shine Ushurul Akhir, wanda muke bayani akan ahkamu tahummu al-muslim. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan karatuttukan da muke da mu da ku duka gaba ɗaya. Wannan tasha ta mu ta Africa TV 3, Allah ya ƙara mata albarka, ma'aikatansu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya biya su. Ku da kuke saurara mana, Allah ya biya ku, da mu da ku duka Allah ya haɗa mu a cikin lada. Ci gaba daga inda muka tsaya a cikin karatun namu, malam yake al-khuruj lis-sala. Lokacin da mutum ya yi arwalla daga gidansa ya shirya zai tafiya masallaci domin ya je ya yi sallah, sallan farilla. To addu'an da ake karantawa a lokacin da mutum zai tafiya masallaci ga ta nan kamar haka. Mutum zai cewa Allahumma ja'al fi qalbi Nura wa fi lisani Nura wa fi sam'i Nura wa fi basari Nura wa min fawqi Nura wa min tahti Nura wa an yamini Nura wa an shimali Nura wa min amami Nura wa min khalfi Nura waj'al fi nafsi Nura wa a'zimni Nura wa 'azzimni Nura waj'al li Nura waj'alni Nura Allahumma a'tini Nura waj'al fi 'asabi Nura wa fi lahmi Nura wa fi dami Nura wa fi sha'ri Nura wa fi bashari Nura. Wannan ita ke addu'ar da mutum zai karantawa a lokacin da mutum zai tafiya masallaci. Ba kurun ba mutum yana tafiya bai addu'a. Addu'a ake yi lokacin da za a tafi masallaci. Ita ke wannan addu'a: Allahumma ja'al fi qalbi Nura wa fi lisani Nura wa fi sam'i Nura wa fi basari Nura wa min fawqi Nura wa min tahti Nura wa an yamini Nura wa an shimali Nura wa min amami Nura wa min khalfi Nura waj'al fi nafsi Nura wa a'zimni Nura wa 'azzim li Nura waj'al li nuran waj'alni nuran. Allahumma a'tini Nura waj'al fi 'asabi Nura wa fi lahmi Nura wa fi dami Nura wa fi sha'ri Nura wa fi bashari Nura. Wannan ita ke addu'ar da ake so mutum yayi idan mutum zai tafiya masallaci. Za mu sake maimaitawa: Allahumma ja'al fi qalbi Nura wa fi lisani Nura wa fi sam'i Nura wa fi basari Nura wa min fawqi Nura wa min tahti Nura wa an yamini Nura wa an shimali Nura wa min amami Nura wa min khalfi Nura waj'al fi nafsi Nura wa a'zim li Nura wa 'azzim li Nura waj'al li Nura waj'alni nuran. Allahumma a'tini Nura waj'al fi 'asabi Nura wa fi lahmi Nura wa fi dami Nura wa fi sha'ri Nura wa fi bashari Nura.
Za mu sake karantawa kuma. Allahumma ja'al fi qalbi Nura wa fi lisani Nura wa fi sam'i Nura wa fi basari Nura wa min fawqi Nura wa min tahti Nura wa an yamini Nura wa an shimali Nura wa min amami Nura wa min khalfi Nura. Waj'al fi nafsi Nura wa a'zim li Nura wa 'azzim li Nura waj'al li nuran waj'alni nuran. Allahumma a'tini Nura waj'al fi 'asabi Nura wa fi lahmi Nura wa fi dami Nura wa fi sha'ri Nura wa fi bashari Nura. Ita ke addu'a zuwa masallaci. Yanzu sai malam yake al-istikhara. Istikhara. Istikhara ga yanan kamar haka. Idza hamma ahadukum bil amr falyarka' rak'atayn min ghairi al-fariida thumma liyaqul Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr thumma tasmiyatu bi'aynihi khayran li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri aw qala ajili amri wa ajilihi faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amr sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri aw qala ajili amri wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khayra haythu kana thumma raddini bihi. Kenan wannan shine ake kema istikhara. Istikhara kamar mutum ya ba Allah zaɓi, Allah ya zaɓa mishi abin da ya fi alkhairi. Kamar yanzu mutum yana so ya yi aure, kaga wata da kake so, kaga wata da kake so da aure, ka yarda da addininta, ka yarda da mutuncinta, ka yarda da halayenta, to ka ganta, to abin da ake so ka tai ka yi istikhara. Istikhara ba wajen wani malam zaka tafiya ba malam ya maka istikhara. Babu kyau mutum ya je wajen wani malam ya maka istikhara. Ba wani malamin da zai maka istikhara, ba wani malam da zai miki istikhara. Istikhara mutum shi yake ma kansa. Mutum zai arwalla yayi sallah raka'a biyu. In mutum ya ida sallan sai ya daga hannuwan shi sama ya roƙi Allah da wannan addu'a wadda muka karanta yanzu. Ya Allah, kai kake da iko, ni bani da iko. Allah kai ka sani, ni ban sani ba. Allah, wance da na gani ina son ta da aure, in akwai alkhairi tsakanin aure na da ita a cikin al'amurra na da addini na, Allah ka sa ta zama mun to matata. In babu alkhairi kuma, Allah ka kawo mini abin da ya fi wannan zama alkhairi. Haka ce ma in kika ga wanda yake son ki da aure ya zo ya iske ku, ya zo gidanku, ya shawarta ma ma'aifanki, ya yi magana da su, to ke ma sai ki yi istikhara, ki ba Allah zaɓi, Allah ya zaɓa miki alkhairi. Haka kuma in mutum yana so ya yi wani bulaguro ne, ko yana so ya yi wani abun duniya ne, ana son mutum ya ba Allah zaɓi. Ko wani gini za ka yi, ko wani kasuwanci za ka yi, ko wani karatu ne kake so ka yi a wata makaranta ko a wani ma'aikata, kake so ka aje takardu a ɗauke ka ka yi aiki, to ka ba Allah zaɓi, Allah ya zaɓa maka abin da ya fi zama alkhairi. Kenan istikhara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, idan ɗayan ku ya himmantu yana so ya yi wani abu, to ana son mutum ya yi arwalla, ya yi sallah raka'a biyu waɗanda ba farilla ba. Raka'a biyu na nafila mutum ya yi. In mutum ya gama sai mutum ya ce, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr, mutum ya gayi abun kenan, thumma tasmiyatihi, thumma tusammihi, thumma tusammihi bi ainihi. Mutum ya gayi wannan abun, abun da kake so kai ka gaye shi, ka ambata shi. Khairan li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri ajili, aw qala ajili amri wa ajilihi faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lam anna hadha al-amr sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri aw qala ajili amri wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khayra haythu kana thumma raddini bihi.
Za mu sake karantawa. Kenan mutum zai arwalla ya yi sallah raka'a biyu waɗanda ba na farilla ba. Idan mutum ya gama sallar raka'a biyun na nafilan, sai mutum ya yi addu'a ya ke: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amra thumma تسميه بعينه خيرا لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجل أمري وآجله، فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شرا لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجل أمري وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه وقدر لي الخير حيث كان ثم رضني به. Malam ya ci gaba da cewa almayyiti, mutunan da yake mamaci ya rasu. To ga addu'ar da ake so a yi ma wanda ya rasu. Wanda ya rasu namiji ne ko kuma mace ce, to ana son a yi musu addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in mutum ya rasu, in an binne mutum, sai manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam: istaghfiru li akhikum, ku roƙa ma dan uwanku Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe masa. Was'alu lahu tathbita, ku roƙa masa Allah ya tabbatar da shi, fa innahu al'ana yus'al, domin shi yanzu nan wannan wanda ya rasu da kuka binne shi a cikin makabarta, ana nan ana mai tambaya a halin yanzu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana irin addu'an da ya kamata mu ma ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya suka rasu, ko uwayenmu ne, ma'aifanmu, uwayenmu da ubannanmu, ko abokananmu ne, ko wasu ƴan uwanmu ne, ko wasu ƙannanmu ne, ko yayunmu ne waɗanda suka rasu, ko wasu waɗanda muka san su musulmi ne waɗanda suka rasu. To ga addu'an da ya kamata mu musu shine: Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqihi min al khataaya kama yunqqa ath-thawb al abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi wa adkhilhu al jannata wa'idhhu min adhab al qabr wa min adhab an-nar. Allahumma ighfir lahu warhamhu وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة واعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. Wannan ita ke addu'ar da ya kamata mu ma 'yan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya suka rasu. 'Yan uwan namu waɗanda suka rasu an binne su suna ƙarƙashin ƙasa a cikin kaburburra an binne su, ko uwayenmu ne ko ubannanmu ne, to suna da haƙƙi a kanmu da mu rinƙa roƙa musu Allah, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Kenan mu rinƙa yi musu addu'a Allah ya gafarta musu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihi min al khataaya kama yunqqa ath-thawb al abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi wa adkhilhu al jannata wa a'idhuhu min adhab al qabri wa min adhab an-nar. Malam yake izalatul ham, abinda ya kamata mutum yayi dan sabida damuwar da yake da ita ta gushe, Allah ya fidda ma mutum damuwa a cikin ranshi.
Duk wanda yake son Allah ya fidda mishi damuwa da baƙin ciki da ke damun shi a cikin ran shi, ga abin da ya kamata mutum ya yi. Ma asaba ahadan qattun hammun wala hazanun faqala Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiyya hukmuka adlun fiyya qada'uka as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw 'allamtahu fi kitabi aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw anzaltahu fi kitabika aw ista'tharta bihi fi 'ilmin ghaibi 'indaka an taj'ala al-qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi illa adhhaba Allahu hammahu wa huznahu wa abdalahu makanahu farha. Kenan duk wanda ya karanta wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk wata damuwa wadda ke a cikin ranka, duk wani bakin cikin da yake damunka, duk wani tashin hankalin da ke a cikin ranka, sai Allah ya ɗebe maka shi, Allah ya fidda maka a cikin ranka, kuma Allah ya kawo maka farin ciki da alkhairi a cikin ranka. Kenan ita ake so a karanta wanda yake fama da damuwa ko wani bakin ciki wanda yake damunka, ko wani tashin hankalin da ke damunka, ko wani tunani can wanda bai da daɗi wanda yake damunka, wanda yake in ka tuna da shi sai ka ji ranka yana ɓaci. To ga abin da ya kamata ka karanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma asaba ahadan qattun hammun wala hazanun. Kenan ba wani mutum wanda wani tashin hankali ko wani baƙin ciki ko wani damuwa zai damun shi, in ya karanta wannan face sai Allah ya kawo mishi sauƙi, Allah ya fidda shi a cikin damuwar da yake, Allah ya kawo mishi faraha da jin daɗi a cikin ranshi. Shine mutum yake Allahumma inni abduka, Allahumma inni abduka wa ibnu amatik wa ibnu abdika, Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, nasiyati biyadika, madin fiyya hukmuka, adlun fiyya qada'uka, as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw anzaltahu fi kitabika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indaka an taj'ala al-qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa nura sadri wa jila'a huzni wa dhahaba hammi illa adhhaba Allahu hammahu wa huznahu wa abdalahu makanahu faraha. Kenan duk wani ham, duk wani damuwa da ke damunka, duk wani baƙin ciki da ke damunka, idan ka karanta wannan addu'a sai Allah ya fidda maka ita, sai Allah ya yi maka maganin wannan damuwa, Allah ya ka maka faraha a cikin ranka. Don haka musulmi yau da dama daga cikin ɗiyan musulmi wa'insu in suna cikin damuwa sai ka ga ba su kama hanya wadda take wadda musulunci ya yarda su bi, sai dai su kama wata hanya can wadda bata da kyau. A'a, idan kana da abin da yake damunka, wata damuwa ko wani baƙin cikin da yake damunka, karanta wannan addu'a wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Wallahi babu abin da yake damun mu, ba wata damuwar da ke damun mu face manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana hanyar da zamu bi mu samu hal, mu samu maganin wannan matsala. Kenan in akwai damuwar da ke damunka, kowace irin damuwa ce ta duniya, karanta wannan addu'a. In Allah ya yarda zaka ga kafin nan da ɗan lokaci kana ga ko kuma kina ga Allah ya miki maganin wannan damuwa, Allah ya kawo maka, Allah zai musanya maka ita, Allah ya kawo maka abin da ya fi wannan damuwan, Allah ya kawo maka alkhairi insha Allah. Malam ya ci gaba da bayani a cikin littafin namu, malam yake at-tijaratu rabiha, ciniki wanda yayi riba, kasuwanci wanda yake yayi riba. To malam zai mana bayani filla filla, ya mana bayani dalla dalla. Malam yake laqad faddala Allahu al-insana ala sa'iril makhluqat. Lalle haƙiƙa Allah ya fifita mutum ɗan adam akan dukkanin halittun da Allah ya yi. Wa khassahu bi ni'matil kalam, kuma Allah ya keɓance ɗan adam da ni'ima ta yin magana. Ɗan adam yana iya zanke, yana iya magana. Wa ja'ala alatahu lisan, abin da yake magana shine halshe. Wa hiya ni'matun, wannan kuma harshen nan ni'ima ce, tusta'malu fil khairi aw fi sharri. Wasu mutane suna sanya wannan harshen nasu a cikin alkhairi, wa'yansu mutane kuma suna sanya harshen nasu a cikin koma bayan alkhairi, kenan suna sanya harsunansu a cikin sharri. Faman ista'malaha bi khairin balaghatuhu sa'adatad dunya. Duk mutumin da ya sanya harshensa a cikin alkhairi, to zai samu daɗin kai duniya, ya samu daɗin kai babba na duniya. Wal manazil al'ula fil janna, kuma ya samu gidaje manya-manya a gidan aljanna. Kenan wanda ya sanya harshensa a cikin alkhairi, a cikin abun ƙwarai, mutumin zai samu sa'ada, daɗin kai a nan duniya, kuma ya samu gidaje manya-manyan benaye a gidan aljanna. Wa man ista'malaha bi ghairi dhalika, amma mutumin da yayi amfani da harshensa ba a cikin alkhairi ba, a cikin sharri, dhalika awradatuhu, to wannan mutumin zai faɗawa almahalik fihima, zai faɗawa a cikin mahallaka sanadiyar wannan harshen nasa. Wa afdalu ma yushtaghal bihi alwaqt, kuma mafi abin da mutum ya kamata mutum ya mai da hankali akan shi shine lokaci. Ba da qira'atul Qur'an dhikrullah, bayan karatun Alqur'ani mutum ya mai da hankali da ambaton sunan Allah. Malam yake fadlu dhikr, falala da ke da kwai a cikin yin zikiri, ambaton sunan Allah. Yin zikiri, mutum ya zo yana ambaton Allah. In an ke zikiri shine zikiri wanda musulunci ya yarda da shi. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ayi zikiri a hankali, ba zikiri ba ana bugun gaba, ba zikiri ba ana yagan tufafi ba, ba zikiri ba ana rawa, a'a, zikiri a hankali, zikiri na kwanciyar hankali, zikiri wanda ya tabbata daga musulunci, daga Alqur'ani da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Warada fihi ahadithun kathira, ya zo a cikin sha'anin zikiri hadithai da dama. Minha, daga cikin hadithan, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa: ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum, shin kuna so in gaya muku mafi alkhairin ayyukanku? Kuna so in nuna muku? Wa azkaha inda malikikum, mafi tsalkakan ayyuka naku a wajen malikikum shine mahalicinku, abun bautanku, Allahnku. Wa arfa'iha fi darajatikum, mafi girman daraja a cikin ayyukanku. Wa khairul lakum, kuma mafi alkhairi gare ku a cikin ayyuka, min infaqi dhahabi wal waraq, da a ce kun yi infaqi, kun taimaka, kun yi sadaka da zinariya ko kuma kun taimaka da kuɗi. Wa khairul lakum, kuma abin da yafi alkhairi a gare ku, min an talqaw, da ku haɗu da maƙiyanku, aduwakum, fatadribu a'naqahum, kuna buga wuyansu, wa yadribu a'naqakum, su ma suna bugun wuyanku. Qalu bala ya Rasulallah, sahabbai suka ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, eh, muna so a gaya mana. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake: zikrullah, ambaton sunan Allah. Ambaton sunan Allah, ladar da mutum yake samu yafi a ce mutum yayi sadaka da zinariya, yafi a ce mutum yayi sadaka da kuɗi, yafi a ce mutum ya haɗu da arna, mutum ya haɗa da su ya buge musu wuya, su ma su buge mai wuya. Ambaton sunan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yana da lada mai girma. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi. Haka kuma wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuma, manzon Allah yake: mathalul ladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru mathalul hayyi wal mayyit. Manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, misali mutunan da yake ambaton sunan Allah da mutunan da baya ambaton sunan Allah, bambancin su kamar misali mutunan da yake rayayye da mutunan da yake matacce. Mai ambaton sunan Allah shine rayayye, domin yana raya zuciyar shi da ambaton sunan Allah, yana raya gangar jikin shi da ambaton sunan Allah. Amma wanda yake baya ambaton sunan Allah, to wannan misalin shi kamar mutumin da yake matacce, bai da amfani. Mutumin da yake ya rasu, kaga shi wannan ya riga ya rasu, kawai sai dai abin ne shi, ba wani abin da zai iya yi. To hakan wanda bai ambaton sunan Allah, duk wanda baya kiran sunan Allah, baya karanta Alkur'ani, baya ambaton sunan Allah, to wannan mutumin misalin shi kamar mutum wanda yake ya rasu, kamar mutum wanda yake ya rasu. Don haka ya ku jama'ar musulmi, mu mai da hankali mu rinka ambaton sunan Allah. Haka ya zo a hadisi, hadithul qudusi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, Allah yana kewa: ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza dhakarani, fa idza dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairun minhum, Wa in taqarraba ilayya bi shibrin taqarrabtu ilayhi dhira'an. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kewa sabaqal mufarriduna. Qalu wa mal mufarriduna ya Rasulallah? Qala adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat. Kenan masu ambaton sunan Allah dai, masu zikiri, Allah ya fifita su, Allah ya ba su daraja mai yawa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam muwasiyan ahada ashabihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yana yi ɗaya daga cikin sahabban shi wasiya, yake la yazalu lisanaka ratban min dhikrillah, halshen ka kai ya gushe kullun yana ɗanyace da ambaton sunan Allah. Kenan a ko da yaushe ana son halshen mutum musulmi ya zama to yana ɗanyace da ambaton sunan Allah, yana ambaton sunan Allah. Har Aisha radiyallahu anha tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambaton sunan Allah a cikin dukkan halin da yake a ciki. Dukkan hali wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a cikinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambaton sunan Allah, yana zikiri, yana ambaton Allah. Hakan ya kamata a gare mu ya ku jama'ar musulmi, mu rinka ambaton sunan Allah. Allah yake ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Allah yake ya ku mu'minnai masu imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa, kuma ku tsalkake sunayen Allah safiya da kuma marice. Don haka ake so mu rinka ambaton sunan Allah ko da yaushe. Ambaton sunan Allah yana raya ma mutum zuciya. Ambaton sunan Allah yana sa mutum ya tuna Allah. Ambaton sunan Allah yana sa mutum ya zama mai imani, mai tsoron Allah. ‘Yan uwa masu albarka, ana nuna mana lokaci yayi, a daidai nan za mu dakatawa. Inda muka samu daidai mu da ku duka Allah ya rubuta mana ladan, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yahe mana. Allah ya karɓa mana wannan tasha tamu da Africa TV 3, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Ku da kuka saurara mana Allah ya biya ku da mu da ku gaba ɗaya. Allah ya zamanar da ƙasashen mu lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له